Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Malam Adnan.
Malama, kin riga kin sani idan na doso gidan nan ajiye sunan malintan nake yi. In sa shi a gefe in dawo almajiri, saboda mai gidan da matar gidan duk malamai na ne, a gabana suke.
Wato kana nan dai da halinka. Malama Zainab, Fatima, wannan shine Malam Adnan. Kin gan shi na mutumin kirki ne, mai kamala, mai sanin ya kamata. Amma fa akwai wani abu guda ɗaya wanda ya gaza, wato zumunci. Kin gan shi na tun da ya makale a Abuja, yakan ɗebi lokaci ma bai leƙo mu ba sai yau.
To malama, banda abinki ai yanzu gashi na dawo. Ni in so ake ma in tare a gidan yanzu gaba ɗaya sai in ɗauko akwati na in shiga ciki.
To shi ke da hakan ma yayi.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka.
Ai muna jin labarinka a gun malama.
Ni ma na ji labarin ku and I'm sorry for what happened. To malama, ina abinci?
To, abinci dai an ɗora, amma bai ƙarasa ba, saura kaɗan kaɗan jira shi.
Ai kaji. Ai ya kamata a ce abincin nan jira na yi, ba ni in zo in jira shi ba. Kin dai san muhimmancin abinci a rayuwar ɗan adam. Abinci shi yake gina mutum, shi yake sa shi fara'a, shi yake sa shi zumunci. In aka ce nan gidan akwai abinci, sai kin ga kowa ya zo. In ko babu, sai kin ga kowa ya tafi.
Yana da ban dariya.
Ai wannan da kika gan shi yana da ban dariya ƙwarai da barkwanci, don ma ya rage saboda wata ƙaddara da ta same shi.
A magana ta gaskiya a Profesa, tsakanina da Jamilu sai dai shawara. Kamar yadda ba ka son takurawa Jidda, to shi ma bai kamata na shiga haƙƙinsa ba. Tsakanina da shi sai dai shawara.
Yanzu you mean that ba ka iya zaunar da Jamilu kai mishi faɗa yayi abin da ya dace ba kenan?
To abin da ya dace kamar me? Kun matsa kun matsa kuna so yaron nan sai ya saki Jidda. Ya ƙi ya sake ta. Kuka ce ba ku yadda ba, kuka yi ta magana, kuka yi ta faɗa, kuka yi ta nuna sai ya sake ta. Ƙarshe dai yi muku abin da kuke so. To yanzu kuma me kuke so?
Sheikh.
Prof.
Wato it's evident that Jidda ba ta iya rayuwa ba sai da Jamilu. Ka gane? So I think kai ne kake position ɗin da ya kamata kai mishi faɗa yayi abin da ya kamata. Kuma har yanzu a tsorace nake gaskiya akan wa'azin da kai wa Jidda, dan za ta iya zuwa ta aikata wani abu.
Insha Allah ba abin da zai kuma faruwa, insha Allah.
Eh, ka gane, ka yi mata magana akan suicide. Naji ta fahimci wannan. To amma ka san yanayin rayuwa, za ta iya zuwa ta tafka wani abun kuma wadda ba ta da ilimi a kai, wadda shi ma zai iya zama da illa ga rayuwarta. From the look of things, Jidda ba ta iya rayuwa ba sai da Jamilu.
Haka ne, amma ina so in tabbatar maka da cewa Jamilu fa na Jidda ne, Professor, sai dan idan ita ce ta ƙi, ko in ce idan ku ne kuka ƙi. Amma ba haka ba Jamilu nata ne.
Me kake nufi da haka?
To, a magana ta gaskiya bai kamata ku haramta wa Jamilu abin da fa Allah ya halatta masa ba. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya halatta masa mace daga biyu har zuwa huɗu zai iya aura. Sai dai in shi ne ya gaba shi da ra'ayi. To balle wannan auren da Jamilu ya ɗauko zai yi aure ne ba wai don jin daɗin rayuwarsa ba, a'a. Aure ne zai yi don ya ba wa wata baiwar Allah gudunmuwa wacce ta samu ruɗani na addini. To in ka kalli wannan abun, menene na tashin hankali a cikinsa?
If I understand you, wato auren nan dai ba za a fasa ba kenan.
Ah, wannan gaskiya ban da wannan amsa. Sai dai ku kira Jamilu, shi zai iya ba ku wannan amsar, amma ni in hana shi ba zan iya ba. Ku in kun san da yadda za ku yi ku hana shi ya ƙi, to wannan kuma, amma ba ni ba.
Shikenan. Abin da na gane kawai shine mu yanzu za mu yi ƙoƙari za mu je mu tattalin Jidda. Obviously, Jidda ba ta mutu saboda ta rasa Jamilu ba. Ba da mu. Have a nice day.
Da nake so ku gane, Profesa, abinda dai baka so in faɗa shi zan faɗa. Haƙuri fa kawai za ku yi, don ba yadda za a yi ni ina ji ina gani in danne masa haƙƙinsa wanda Allah ya bashi. Wannan ba adalci ba ne. Adalci shine yadda ku kuke so ta abin da ya kamata shi ma ku bar shi. Amma ai mutane ku kawai ba za ku yi ba wani gudunmuwa ba, kawai rayuwar ku ita ce rayuwa.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu tafi.
Kin ji batu. Menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
To amma za ka iya ƙin karɓar rashawa da cin hanci, sannan kuma duk inda kake za a bi ka da shi.
Gaskiya ne. To abin yanayin inda nake aiki ne da kuma yanayin garin, kasan system ɗin yadda yake. Kuma ni ban yi sa'a ba wajen samun wanda yake sama da ni. Ka riga ka san ina aiki ne a Wajen da muke rijista ko ƙungiyoyi da kamfaninnika. To, kana zaune an kawo maka aiki da ya kamata ka yi na ƙarami, sai babba ya zo a yi taka haye a ce ka ajiye na ƙarami, ka yi na babba, a ce za a baka wani abu. Shi wanda yake sama da ni ɗin lokuta da dama zai nemi a ce sai an ban wani, ko na ƙi karɓa zai karɓa da sunana. To waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa gaba ɗaya garin ya fita mun daga kawo wajen aikin ma na ji ba na son sa.
Sannan ganin bayan wannan dalilin, Adnan, ina ganin za a sake samun wani dalilin.
Yaya malam, wannan shi ne kawai.
Ko wani dalili?
To, Nabila.
Tabbas wannan shine dalili na biyu isa ka baro.
Wato rayuwar da muka yi da Nabila rayuwa ce wadda ba zan iya mantawa da ita ba. Tun bayan rasuwarta, duk waɗannan wajaje idan har na zo wucewa na gansu, to dukkanin abin da na fara mantawa ma yakan sake dawo mun game da ita. Hankali na ya tashi, ya shiga wani irin yanayi wanda kwata-kwata sai in ji ba na jin daɗin rayuwata gaba ɗaya.
Adnan, ba dan kai karatu ba, to da sai in ƙare maka nasiha akan yadda da ƙaddara. So amma kai karatu ka sani.
Yaya malam, ina ganin babu laifi idan aka sake tunatar da ni.
Baka da buƙata a tunasar da kai, domin ka kasa yadda da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. Yau wata 6 kenan da rasuwar Nabila. Amma ka kasa mai da hankali akan komai, kuma ka kasa miƙa komai zuwa ga Allah.
Yaya malam, ai haƙuri. Zuciyar tawa ce ta kasa nutsuwa. Bayan rasuwar Nabila, hatta wajen aikin ma sai da suka fahimci cewa kwata-kwata bana mai da hankali. Abubuwan suka haɗu. Ga wancan, ga wannan. Wannan dalilin ne ya sa na nemi a yi min transfer ɗin saboda in dawo nan. Aikin zai min sauƙi, sannan kuma pressure da nake samu shi ma zai ɗan ragu. Wannan ne dalilin da ya sa.
Allahumma ghafirha warhamha wa'fu anha wa'afiha. Allah Ubangiji tabbatar mata da gidan ni'ima. Ai Adnan, mu ne abin tausayawa ko abin tunatawa. Ita mutuwar shahada ta yi. A babu magana abin tausayawa a kanta ko kuma yawan tunawa da ita. A insha Allah ita kam ta tsallake. Muna abin da ya kamata a tuna kuma a tausayawa.
Gaskiya ne.
Yayi Jamilu, don Allah ina roƙonka, ka yi haƙuri ka mai da Anti Jidda ɗakinta. Na san wannan roƙo ne waɗanda iyayena ba za su iya yi maka ba, amma ni Hamida a matsayina na ƙanwar Jidda kuma 'ya a gidan Prof Nuri, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na san ka yi haƙuri, ka jure abubuwa da yawa. Amma fa ka sani cewa ita ma Jidda babu wanda take so fiye da kai a duniyan nan.
Haka ne, amma ina so ki sani, Jidda fa kishi na tafi yi akan son da take mu, saboda a yanzu haka da zan faɗin mutu, tsab Jidda za ta tashi ta ware ta ci gaba da rayuwanta hankali kwance, ko da kuwa ba za ta ƙara aure ba.
Haba yaya.
Allah wallahi na gaya ma. Ka san babban baƙin takaicin Jidda shine yau ta mutu ta bar ni in auri wata matar, shine abin takaicinta. Ko wannan yunkurin da ta yi, ta yi shi ne kawai saboda ta gwammaci ta mutu da a ce tana raye na auri wata.
Yaya, amma fa ka sani cewa wannan al'amari da Jidda take fama da shi ba fa son ranta ba ne, Allah ne ya ɗora mata.
A'a, masifa ce dai ta ɗaura wa kanta da kuma wani tunani da aka ɗaura muku akai wai cewa idan namiji zai ƙara aure kamar wani tashin duniya ne za a yi.
A'a yaya, Hamida ba haka take ba saboda ita ta daban ce.
Haidar kake ko menene? Please, you know nothing about me, so stop interfering. Ka daina samun baki.
A mu bar magana na ga Abba nan zuwa.
Ba gida za mu tafi daga nan ba?
A ni babu inda zan je, ina nan.
Hello? Kana ji? Kawai ka ce a baka E3 data. Ka yi downloading E3 data. Tana da sauƙi sannan tana da saurin sarrafawa. Da ita nake amfani nima. Eh, E3 data. To shikenan, sai na ji ka. Malama Fatima. Assalamu alaikum, ban yi miki sallama ba.
Alaikum salam, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu da ƙoƙari. A wace sura kike?
Suratul Mudassir.
Masha Allah. Kina nufin kin haddace na baya kenan?
Na dai karanta kuma sun zauna, amma akwai waɗanda ba su riga sun nuna ba.
So what about the translation?
Idan na gama karantawa, I go through the translation so I know the meaning.
Masha Allah. Ai yaya malam tun a waya ya bani labari. Da farko na ji baƙin ciki sosai. Daga ƙarshe kuma sai na ji daɗi.
Alhamdulillah.
Ina mama?
Yanzu ta shiga ciki.
Oh, okay. To shikenan, zan tafi amma zan dawo, a nan zan yi dinner. Tunda gidan na ma ai ba nisa sosai. It's trackable. It's trackable. You can actually ah.
To ai banda abinka, ai ina ganin magrib din ma ai ta kawo jiki ko? Me zai hana ka tsaya ka ci abincin ka, in so sai ka tafi abinka ko?
Ah, mama. Me zan zauna in yi har sai an gama abinci? Zan je ziyarar abokai, kuma yaran na ma gaba ɗaya ban ga kowa ba.
Duk sun tafi makaranta. Don haka gwara ka zauna domin suna dawowa sai sun tambaye ka.
To shikenan, sai na dawo cin tuwo. Ki gaya wa kowa ya ɓoye tuwonsa don zan dawo.
To shi kenan, zan gaya musu. Zan gaya musu.
Fatima, ki ƙoƙari, zan tafi. Idan na dawo zan saurari haddarki. Idan har baki daidai ba, to tabbas sai kin koma baya, saboda ba zan so ki kai wa malamin ki haddar da bata nuna ba.
Ai in dai wajen wannan ne, Fatima tana da ƙoƙari.
A'a, ai sai dai in na dawo dai zan abin.
To shi kenan.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan. Ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsinsa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba, kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda, sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawayena, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni kaina abin nan yana damuna. Duk a cikin ƙawayenmu, hotunan ta ne kawai abin burgewa. Shi yasa tafi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kunga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters, Unguwan Dosa, ko kuma namban mu kamar haka.
Daga kirjina zuwa bakina nake zancenta.
Wai Nabila, ba na hana ki wannan aikace-aikacen ba ne. Ya kamata ki yi la'akari da irin lalurar da kike tattare da ita. Aiki na ce ba na so ki.
Ke ma ka san ba zan zauna ina kallon ka kana aiki ba. Dole in taya ka ko da ɗaukowa da miƙawa ne.
Aikin nan ba ni ake yi ba. Domin a samu ladana, to ni na yafe.
Ni dai ka yi haƙuri. Tun da ka hana ni manyan ayyuka, sai ka bar ni in yi ƙanana in samu ladan su.
Ya, na yi kyau?
Ni ake tambaya ko madubin?
Ke nake gayawa.
To idan ni ake tambaya, a juyo a kalle ni.
Yeah.
Wow, handsome.
I love you.
I love you more.
Na so zan fita.
To, duk wacce ta kalle ka, kallon da ya saɓa shari'a, wuta balbal.
A'a, to idan kuma kallon da alkhairi take nufi na da shi fa?
Ai duk wani alkhairi da zaka samu a wajen wata mace, ka same shi a wajena har ma da ƙari. Mu je raka ka.
Yau, tafi. Waya ne? Muje, muje, muje. Ni anya ma yau zan fita kuwa? Ai ban jin na ga zan fita saboda na ga yadda kike ta ciza leɓe ne.
Me zai hana?
Ito ai yadda kike ta ciza leɓe ne. Kamar bakin ma kada zai yi jini ki cinye shi. Zo, zo, zo. Zo ki zauna.
Ba yau na fara ba.
Amma dai yau na yau ɗin da ya fi na kullum. Let's sit. Zauna. Sannu, sannu ko?
Oh,
Ya kike ji?
wani murɗa nake ji har ƙirjina, kamar zai fito ta baki.
Kai, sannu. Sorry. Kai bawan Allah. Dan Allah da Annabi ka taimaka ka bayyana. Kana wahalar mun da mata. Ka yi ƙoƙari ka bayyana. Mu rabu lafiya kuma ka fito cikin ƙoshin lafiya. Sannu. Alaikum salam, Lami. Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Lafiya lau. To ga Hajiya nan, zan fita. Da Allah da Annabi ki kula min da matata.
To Daddy.
Idan kika ji ta ɗan daɗe bata fito ba, ki leƙa ki ga ya take ciki. Kar ta je ta maƙale a wani waje, kin gani yanayin ta, kin ji ko? Hmm?
Idan ma na maƙale sai na yi ihu yadda za a jiyo ni.
Ai wani naƙudan ko ihu ba za ka iya yi. To baby, zan fita.
Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amin. Nabila, kin ji ko? Yawwa. Hello, hello Lami. Okay. To shikenan, ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu. Yau. Aha.
Yalla wai.
Hmm?
Lafiya kuwa?
Eh Rabiu, an kira ni daga gida, matata Nabila ta fara naƙuda. Saboda haka zan bar abin da nake, zan tafi.
To masha Allah, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Rabbi.
Masha Allah.
Da Allah a kula, ni zan je, sai abin da ya kamata in yi sai ka ƙarasa.
Okay. To shikenan.
Yawa.
Allah ya tsare.
Amin ya Rabbi.
Allah ya tsare.
Amin ya Rabbi. Lami, da Allah ki yi maza ki buga wa Buhari ƙofa, na san yana nan bai fita ba. Lami, ki buga sosai mana. Saboda na kira shi ne bai ɗauka ba. Yau gashi nan ma yana kira na, gashi yana kira na. Ah yes. Buhari, da Allah a taimaka min. Nabila ce take lebo, a ɗauke ta dan Allah a kai ta nan asibiti. Eh, a nan asibitin unguwarmu nan take zuwa antenatal. Da Allah a taimaka min, ga nan zuwa nima. Okay, all right. Aha.
You're welcome.
Buhari, ya ta sauka?
Sannu. Wallahi ban sani ba, saboda tun ɗazun aka shiga da ita, kuma kaga har yanzu ba mu samu wani news ba.
Yanzu to ya jikin nata?
Kai kan manta fa, ba wai issue ne na rashin lafiya sosai ba. Magana ne na haihuwa. Hmm? Very soon za mu samu good news. Kuma I believe very soon za mu ji kukan jariri. Ka gane? Ka zauna, sit.
Ina zan iya zama kuwa?
To samu wuri kai kan mu jira good news ɗin kawai. Ba wani abu.
Zauna, zauna, zo ki zauna, zo ki zauna, ba komai. Zauna, zauna, zauna Lami.
Ki sauƙi jikinki ki zauna kawai. Ba wani abu. Kwantar da hankalinka, ka gane?
Suwa suka kawo Fadila Abdulrahman?
Ni ne. Mu ne.
Morning.
Amma kai mijinta ne ko ɗan uwanta?
A ni mijinta.
Ba za ta yi haihuwa da kanta ba. Dole sai an yi mata tiyata saboda kar mu take risk. Ka shiga wannan ofis ɗin ka sa hannu. Saboda yanzu haka an riga an fara mata aiki saboda a samu a yi saving ɗin rayuwanta da kuma na ɗanta.
Are you telling me?
Sorry sir, ka hanzarta ka je ka sa hannu, ba mu da lokacin ɓatawa.
Adnan, ka kwantar da hankalinka.
Hmm?
Mu je kawai ka sa hannun nan.
Buhari, kana nufin ni zan sa hannu a yi wa Nabila tiyata?
To nawa aka yi? Ina da yaƙinin yau a asibitin nan kawai an yi wa mata sama da 10 tiyatan haihuwa kuma lafiya lau. Bari in gaya maka wani abu. Su kansu likitocin nan yanzu sun fi so ma a ce tiyatan ne. Saboda ya fi sauƙi and with less risks. Kawai mu je ka ga ka sa hannun nan kawai.
Likita, kana nufin idan na sa hannu a wannan takardar duk abin da ya samu matata Nabila ba laifin kowa ba ne, yanayin aiki ne ya jawo?
Ba ma fatan haka ya faru. Wannan ƙa'ida ce ta tiyata. Wadda idan mutum ko da a kunne za a mar aiki ko ido, ko da wani ƙaramin ciwo za a cire masa ya tashi ya tafi. Wannan ƙa'ida ne sai an cika. Wannan shi ne.
Wannan haka yake. Good.
Ko mun fasa aikin ne?
Sai haƙuri.
Ban gane ba, ya mai jikin?
Kafin mu kai ga mata aiki, Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What?
Inna lillahi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Adnan, Adnan. Adnan, Adnan, yi haƙuri, yi haƙuri. Take it easy.
No.
God gives, God takes. Haka Allah ya nufa.
Lillahi wa
Nabila ta yi shahada. Hmm? The only thing kawai da take buƙata yanzu shine mu raka ta da addu'a.
Yar abin cikin ta ba likita.
Ba mu iya ceton ko ɗaya daga cikinsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Take it, take it. Ka yi haƙuri, Adnan. Haka Allah ya nufa. Ƙarshe ya yi kyau. Sit, sit down. Kwantar da hankalinka, Adnan. It's okay. Addu'a kawai za mu raka ta da shi. Ta yi shahada.
Nabila is gone.
It's not easy.
Ka kula fa.
To Abba.
Yawwa. Gobe ina so insha Allah ku shirya za mu je da'awa da ku.
To.
Insha Allah za mu je garin Dutsen Ruruma ɗin nan. Ka gaya Nasir ma, saboda ina so kuma ku fara fita da'awan nan. Shi Jamilu ga halin da yake ciki, ga matsalolinsa na kasuwanci, ga kuma matsalar iyali ta hana shi sakat.
To Abba, ai ni magana a gaban mutane ne wallahi Abba ba na iya yi. Sai dai ko in tsaya a gefe sai in dinga ja maka baƙi kai kana fassara Abba.
A'a, zan ja baƙi na in fassara. Kai ma za ka ja, to me za ka yi kenan? Kai ma za ka ja baƙinka ka fassara.
Abba, Abba, in dai ka ja baƙi ka fassara, ni na isa in ja nawa baƙin in fassara? Ai ba zai ba Abba. Ai kawai zan koma gefe tunda za ka ja baƙi mu koma gefe mu riƙe 'yan littattafanmu, in ka ja sai muna Allahu Akbar.
Malam Aliyu kenan. Ni a cikin ku ban san wanda zai gaje ni ba. Yayanku matsalarsa ta kasuwanci ta sha kansa, ga matsalar gida. Kai kuma wai ba za ka iya magana cikin mutane ba. To, wataƙil ƙanin ka Nasir, shi na ga yana da hazaƙa, ba mamakin Allah ya yarda shi zai maye gurbi na.
Ai Abba, Nasir ma zai ma iya yi shi, zai iya yin magana saboda shi dama ɗan kanzagi ne, kuma haddasa mata ma fitawa ƙarfi. Ni dai in dai boko ne Abba, ka san dama shi ma bai isa ba a nan gurin.
Ƙwarai. To shi kenan, ai sai a bar shi ɗin tunda shi yake neman albarka. Kai ka fi son ka ta taɓa taɓan waya. Ka fi iya Facebook. Da aikin Allah ba kai a ciki.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu data.
Sharu data?
Mhm.
Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data.
Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Meye dalilinta na zuwa gida ta zauna tana cewa ba za ta koma gidan mijinta ba? Ai sai ka tambaye ta.
Matsala ne akan leda tsakar ɗaki. Leda ce mara kyau mara inganci. Ko kujera ta ɗaga za ta gyara sai ta yage.
Yanzu ke saboda leda kika ce ba za ki koma gidan miji ba?
Kowa ya je ga kayan ɗaki na sai yayi son barka. Inda ne na kasu leda tsakar ɗaki ce an kama ita ba ta da inganci.
To kin ga, kwantar da hankalinki.
Wannan dalilin baba shi yasa na garzaya kamfanin IBM Diba International Limited na karɓo irin samfuran da suke da shi.
Wannan ita ce fa ledar da nake faɗa mishi.
Baba, wannan su ne kayan kamfanin IBM Diba International Limited.
Wannan kamfani sun yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa. Wannan leda na yaba ta.
Suna da sola. Irin wadda ake sawa a manyan tituna, street light, kuma wadda ake haɗawa manya-manyan kamfaninnika da ƙanana.
Ita wannan leda cikakkiya ce, tana zuwa mita 30 cif cif, wanda idan ka ware ta za ta baka yadi 33.
Dama baka tafi ba tun ɗazu kana nan?
Wallahi Ba zan iya tafiya ba ne mummy.
To wai kai kan me kake a nan ne? Ka tafi mana.
Daddy, so nake in ga yadda jikin Jidda zai kasance, shi yasa.
Ka fa sake ta, menene tsakanin? Why do you have to waste your time?
Duk da haka dai ina ganin ba zan iya tafiya ba, zan so in ga halin da Jidda za ta kasance, kuma ba na so ta mutu akan wannan hanyar da ta hau kai.
Don't worry. Malam ya mata nasiha. Kuma ta gane kuskurenta sosai. Kuma ta yi nadama, kada ka damu.
Duk da haka mami, wallahi ba zan iya tafiya ba.
Wai yanzu kai kana son ta haka dama? Amma ka sake ta?
Yanzu Daddy, ba wai magana ina son ta ko ba na son ta ba ne. Duk da wannan nasihan da aka mata, na san halin Jidda. Ba na so ta sake aikata wannan abin da ta aikata. Wannan nasihan da aka mata ba lallai ba ne idan ya shiga kanta.
In that case, abin da ya kamata ka yi shine kawai ka yi mata alkawari, kar ka ce za ka dage wai sai ka tsaya a kan bakanka. Ka ba da kai bori ya hau, ka gaya mata cewa ka yadda daga ita ba za ka ƙara aure ba, and that's it. Ko da ke, irin wannan mutanen haka suke, they can be very rigid in suka zo kan magana aure, suna da taurin kai. I'll see you later at night.
Jamilu, me kake nema a gurin wata mace wanda ni bani da shi? Jamilu, wace soyayya kake nema a gurin wata mace wacce ni bana maka ita? Jamilu, don Allah ka gaya min. Da me wacce kake so ta fi ni? Ta gaya min koma menene sai in je in nemo.
Ah, Jidda, ba wannan maganar na zo ni da ke ba. Ni zuwa ne in miki nasiha akan abin da kika aikata.
Duk abin da za ka faɗa bai kai abin da Abba ya faɗa a nan ba. Kuma kana gani ai ta yi nadamar abin da ta aikata. So kawai in akwai wata magana ka yi mata, amma wannan ai an wuce wurin.
Ashe dama ba zuwa kai ka rarrashe ni mu koma gida ba? Ashe dama ba zuwa kai ka gaya min cewa ka janye ƙudurin da yake cikin zuciyarka ba? Allah sarki Jamilu. Lalle na yadda tsantsan soyayya ya tashi daga kaina. Har yanzu kana kan bakanka na ƙara auren waccan yarinya?
Ah, Jidda, so nake da ni da ke mu haɗu mu yi wannan aikin lada. Idan maganar soyayya ta ce, ina so ki sani duk duniya ban taɓa ji ina son wata mace sama da ke ba. Ita kanta wannan Fatiman da kika ga ina ta kaiwa da kawowa, so nake in tabbatar mata, in nuna mata cewa ba haka musulmi yake ba, ba haka musulunci yake ba.
Dakata Jamilu. Lalle na yadda kana so in mutu da baƙin ciki.
Yaya Jamilu, please ka yi haƙuri. Idan har akwai wata magana ka yi mata, amma ka daina faɗan abin da ba ta so, in ba haka ba kawai dan Allah ka ɗan kama bakinka ka yi shiru.
Ke, Hamida, anya ba za ki ba mu guri ba kuwa?
Please Jamilu, ya isa haka. Addu'an da nasiha da mahaifinka ya zo ya mata, ya isa haka. Jidda ba ta bukatan ganin ka yanzu. Dan Allah da Annabi, ina son ka bata ɗan wani lokaci ba tare da kawai gonan ba. I hope you understand.
Shikenan. Allah ya baki lafiya Jidda.
Amin.
Jamilu, ko da guba ba ta kashe ni ba, soyayyarka da nake yi da kishinka da nake ba za su taɓa bari na in zauna a duniya ba. Me yasa ba za ka yi haƙuri ka zauna da ni ni kaɗai ba?
Saboda ba zan iya canza kaddara ta ba ne.
You see? Ai kin ji da kunnenki. Kina kallo kina gani baya ma tausayinki. Bai damu da kin mutu ko da ki rayu ba.
Haba Mommy. Ai idan har aka ce Jamilu baya tausayin Jidda, wallahi ba a yi mishi adalci ba. Ki duba fa irin tashin hankalin da ya shiga lokacin da Jidda ta yi accident. And ba kowanne namiji ne matan shi za ta yi attempting suicide ba, kuma still ya zo ya ganta. Amma ki duba yadda ya hana kanshi samun natsuwa. Yana yawon ganinta, kuma yanzu mu ce mishi wai baya tausayin ta. Let's just try and do the right thing gaskiya.
Ke ki mun shiru da bakinki. Duk wani abin da ya same ta, why ne silar? He is the cause of everything that happened to her. And talking about the right thing, tell me, what is the right thing to do?
We should also allow him to do what he wants to do. Tunda ba haram bane.
Yi mun shiru. Ba don prof ya hana duka ba, da irin dukan da zan miki a cikin asibitin nan, you live to regret it.
No, it's not like that. Me, I just want us to face reality. Mu yi accepting abin da addini da al'ada suka halatta mana. We were just here doing what's not right. Come on.
Iye? Watan ke yanzu zaki iya zama da kishiya kenan a gida ɗaya ko?
Wallahi mom zan iya. Especially a ce irin situation na Jidda haka. Because it's better a rasa wani ɓangaren farin ciki da a rasa rai.
Really? Ina irin good girl ɗin nan ko?
Hamida, anya kuwa ke ‘yar uwata ce? Anya kuwa kina so na?
Wallahi Aunty Jidda, son da nake miki shi yasa na gaya miki wannan magana. I'm just stating the fact that ba a so a gaya miki. Amma kina nan ana ta wani long drama and everything. This is the real truth.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke ga dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi yasa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya, ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu.
Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk. Talk.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro mana.
Kina so ki ce Doro Soap Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Ka aikata babban barna, Sa'ad. Kamfani ba za ta taɓa yafe maka ba.
Ranka daɗe, a yi haƙuri don Allah, a ɗan bani lokaci kaɗan, wallahi zan dawo da komai.
No, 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 no. Kar ka kuskura ka fara neman taimako daga gurina. Dole wannan kesin sai na miƙa shi zuwa ga shugaban wannan ma'aikata. Duba ka gani. Baka da hankali ne? Ko giya kake sha ne? Har zaka ɗebi irin wayannan kayayyaki ka salwantar da su. Rodi ya kai kwatan trailer, siminti 2,000, window, ƙofa. Ka siyar, me za ka yi da kuɗin? Me kai da kuɗin?
Ranka daɗe, wallahi ka san ma'aikatan nan da san zuciya, wallahi daga na ajiye kaya da na motsa sai su ɗauki.
Ƙarya kake yi. Wannan magana naka ƙarya kake yi. Ƙarya ne. Duk abin da ka gani a fayil ɗin nan bincike ne na kwamiti, kuma na imani wannan binciken gaskiya ne.
Ranka daɗe, tsakanina da kai akwai faɗan gaskiya. Na sani na ɗan taɓa wani abu amma ba yawa. Ka rufa min asiri don Allah. In Allah ya yarda a ban lokaci ƙanƙani zan tattara komai in dawo da shi. Na san za ka min haka.
Kamar da gaya maka, bayan koranka da muka yi kuma za ka ji kira daga kotu.
Ranka ya daɗe, kotu? Haba ranka ya daɗe, ni maraya ne, don girman Allah ka taimake ni.
Ka yi haƙuri.
Ba kuma sallamar kaɗai ba ne, dole sai ka dawo da duk abin da ka ɗiba.
Ranka daɗe, ni na yadda a kore ni, amma dan Allah maganar kai magana kotu ne, dan Allah zai ɓata min suna.
Magana kan tana kotu ai. Ai already sunanka ya riga ya ɓaci. So get out from my office.
Ranka daɗe.
I say get out from my office.
Ni zan roƙi arziki ne.
Sai yanzu ne da duk maganganun da ake faɗa ma a kanka gaskiya ne. Banda neman mata da iskanci ba abin da kake yi. Amma ce kana iya kashe mace ko nawa ne. Ashe duk dukiyar kamfani da kake yi ba kana raba musu.
Yallaɓai, wallahi sharri ne.
Ba wani sharri, duk abin da aka faɗa kana yi. Ai ba yau aka fara kawo min wannan maganan ba. Sannan na tabbatar da gaske ne, sannan na faɗa a gabanka. Yanzu za ka fita ne ko kuma sai na kira security ya fidda kai?
Zan fita, sir. Zan fita. Sir, zan fita. Ka san ba na ma musu. Amma dai batun kotu, dan Allah dan Annabi a taimake ni a janye. Saboda ko da kun kore ni a nan kar na rasa aiki a wani wajen.
Ai idan aka yi haka an taimake mu. Ko ba je kotu ba, ƙungiyar mu za ta san duk abin da ka aikata. Don haka kada ma ka sake tunanin samun wani aiki a duk wani kamfani da ka sani mai rajista.
Ba wani abu da taimako da za a
Ba wani taimako da za a maka. Ka fita man daga office.
A duba mun gobe na.
I said get out from my office. Mutumin banza, ai duk wanda ya biye wa zina, wallahi sun kula da talauci.
Assalamu alaikum. Fatima, ya ji?
Kawai na tuna da Sufawa ne. Allah sarki. Wannan shine littafi na farko da aka fara bani a Bilmi. Mommy, Mommy, ina son in nemi ilimi sosai domin in koyar, especially wa mata, sannan in zama silar cetonsu.
But as I dey like this, no be that one dey worry me o.
Mommy, me ke damun ki?
To, kin san dai ba za ki ci gaba da zama a gidan nan har abada ba ko? Dole za ki aure.
Mommy, fa mun yarda ke mu daina magana aure.
Ba zan daina, Fatima. A cikin wayannan mazan, kin ga kowanne mijin naki na da za ki koma gidan shi ko kuwa wani daban, amma ban da wancan mijin wannan matan fa.
Mommy, wallahi ina tsoron gidan Nasir ne.
A'a, amma ai mamansa ta yi regretting. Zuwa ta yi nan tana kuka maman Nasir. Ko ba haka ba, kuma Nasir ɗin nan ai yana da kirki ko?
Haka ne Mommy, Nasir yana da hankali. But I don't know.
You don't know what?
Mommy, it's like my heart is inclined to Jamilu. Ina son shi.
Kina so ki kara jefa kanki a cikin wata matsala, Fatima. You want to put yourself in trouble again.
Mommy, mun bar magana auren ma yanzu.
Sai ki ta jira kenan?
A'a. Zan koma makaranta domin in samu ƙarin karatu. That should be better.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, Ki zauna mu jaddada ƙauna, ni burina Jidda mu zauna babu kokwanto.
Thank you.
Jidda.
Na'am, Daddy.
Dan Allah akwai abin da nake so ki min. Idan kika yi min wani abin kin gama min komi. Kin san me nake so da ke? Ki manta da Jamilu. Ki kamar ba a taɓa mahalittarsa ba a duniyar nan. Kin gane ko? Look, you need to understand that there are so many handsome young men with a bright future that are ready to take you in as a wife. Ga su nan ko'ina da ko'ina, masu aji, masu kuɗi, waɗanda za su yi miki abubuwan da shi Jamilu ma ba zai iya miki.
Ni fa Daddy ba rabuwa da Jamilu shine matsalan ba. Wallahi zan iya rabuwa da shi.
To idan za ki iya rabuwa da shi, me zai hana ki?
In rabu da shi in bari wata ta rayu da shi shine babban matsala.
Dama ni wallahi na san a nan problem ɗin yake.
Did you hear that? Yanzu me kike so ne?
Ni a taimaka a roƙa min shi. Ya rayu da ni ni kaɗai, ba wata mace da za ta shigo gidansa.
What? Huh? Ni? Zan je in roƙa miki? Did you hear that? I think I have contained so much from you. Kar ki manta. Do you remember the embarrassment at Sheikh's residence? When one of his boys took me and I was wobbling on his shoulder like a fish. The embarrassment at the police station when I lost the case and the mimicry and mockery on social media. Yanzu ta ce ni in je in durƙusa? No.
Ni idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Oh, really? Idan kuma ba a so ba, sai me?
A bar ni kawai, idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa ek jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari.
A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka.
Kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi.
A yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka.
Sai na jefa wannan yarinyar prison hankali na zai kwanta.
Muna da party kuma muna bukatan almost 10 million naira.
Ai kuɗin yayi yawa.
Yayyafa kuɗin da za mu yi amfani da shi ne na kandi a makarantar mu.
Na kandi?
Za mu bata, 'yar mu ce.
Ai ko tun da ake party na kandi a makarantar nan
Bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan.
Good morning. How are you?
My dad contributed 5 million naira.
Try and study hard, for your exam is near.
Ni dai sunana ne Alnasu. Kamar yadda kowa daga cikin ku suka sani. Ina tunanin ke ma kin san da haka.
Ni ba na son wannan girman kan naki da ke, domin alhalin baki fi kowa ba a cikin mu.
Har mutuncin mu ya zo ya zube fa.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mu.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka?
Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita wurin samun kuɗi a nan gaba ko kuma abin yi na kasuwanci. Akasin haka shine ga mutum ya buge da dukiya da tunkawo daga dara ta wani mahaifinsa ko kuma abokinsa.
Iyali Productions Nigeria Limited, back on track with Yanayi.
We have information one of your students was being kidnapped a wannan makarantar.
Oh my God,
And the demand ransom is 10 million naira as requested by the kidnapper.
Nihal Nasir.
Oh, ka san da magana kenan.
A halin yanzu sun fara bincike domin gano wanda suke garkuwa da Nihal.
They want to downgrade and disgrace us.
Keep quiet!
Sorry, sir.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi, wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka.
Ba na zargin sa.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shigar masa aiki.
No fight, no drama, no hate. It's Yanayi.
Idan har za ku iya kama Garba a matsayin suspect, shi ne yasa ba za ku kama shi ba.
Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Just calm down. Komai farko zai ƙarshe.
Wani mutum kika taɓa ganin hukuma ta ceto daga masu garkuwa da mutane? Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take.
Me isa kai ne kake kula da dukiyarta?
Ok, ni kuke nufin na sace Nihal saboda I can understand your body language.
Bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka.
In kama ni shine zai fito da Nihal, samun amfa.
Yanayi. Produced and directed by Muazzam Idiyari. It's taking over your Thursdays, 8 p.m., October 2nd, hitting your screen soonest.
Ƙanƙanin lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai zai iya canzawa ga rayuwarmu. Aliya ta ga canji a rayuwa, amma
Ka san ko da cewa matar da kake magana da ita har yanzu mata aure ce? Kuma wannan abin da kuke yi kamar kuna soyayya zai iya bani damar da zan iya kai ka kotu ne shari'a da kai akan haka?
Jamil, stop raising your voice to me because I'm not your son.
Ni ba bani da lokacin wannan ƙananun surutun da sassafen nan. Don Allah ka zo mu tafi.
Ki Aliya, kin manta a lokacin da kike a kanannaɗe, ki je ki tattara kayan ki ki zo ki shige mu tafi.
Uwar gida kin fi quality. Uwar gida na da quantity da ba mai taɓa miki identity.
Yana ka shigo hannu haka.
Idan so kake ka mutu, ka je ka fada a cikin rijiya ko kuma a cikin gulbi mana. Ka zo ka tsaya min a bakin titi ina ƙoƙarin bige ka.
Addu'a ake. Wani wuridin aka baku na mallaka ne ko kuma?
Sakarkaru kawai, munafukan banza da wofi. Wai yaya har ni ake kira ake min barazana da mutuwa?
Hello sir. Eh, wannan mutanen banzan sun fita cikin gidan. Thank you, sir. Useless.
Maganar da Hajiya da Anti Rashida suke yi a kanmu ne ni da mahaifiyata. Ni ma ɗin sai daga baya na samu labarin ta siyar da gidanmu ta gudu da kuɗin.
Yanzu shikenan? Ana nufin shikenan na rasa Aliya kenan? Haka zan ci gaba da sa ido ina kallon su suna yawo da ita da wannan waye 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 da likita ko menene? To ai ban sake ta ba.
Ai babu wani friendship a tsakanin namiji da namace.
Aliya, magana ki gaskiya ne. Ni dai ƙawancenka da kai da Dr. Zainab, idan har Aliya ba ta so, wallahi daga yau za a daina shi.
Shi yasa nake jin ki kamar uwata.
Shirin Aliya zai dawo 2 ga watan Septemba da misalin ƙarfe 8 na dare A YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia.
Aliyu.
Abba.
Wato na tambaye ka me yake faruwa, kayan min shiru baka sanar da ni ba. Aliyu, na san wannan gidan shi ma babu shi.
Daman duniyar nan mun zo ba da komai ba, kuma dukkanmu za mu koma ba tare da komai ba.
Duk wannan abubuwa da ka sani yayi a baya dan na daina
Kai da ka auri mai aurafa. Kai da ka auri mai aurafa.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi Bala zan aura. Ko ka ki ko ka so, ai akwai wajen kawo.
Dr. Kabir, ina son ganin ka. Ka gaggauta ka zo nan da 15 minutes.
Cabɗi jan. Ai ko babu inda zaka je sai dai Yusra ta je ta ji koma me za ta faɗa ta faɗa wa Yusra. Yusra, je ki ji.
A wace ce Amina Awara Republic?
Ni ce Amina mai Awara Republic.
Okay, you're under arrest. Babu yanda za a yi yara tara suna can rai a hannun Allah.
Yawa Allah, gani ga hannuna.
Yadda kika sani game da awaran da har aka saka poison a wasu daga cikin packages ɗin?
Ta yaya zan iya sa wa yaran mutane poison a cikin awarata?
Ah, wannan ita ce second wife naka?
Ita ce.
Akwai wasu tambayoyin da nake so ke ma in miki domin kina cikin wadda kwataya ta aikin awara.
Eh, da ni aka yi aikin awara, amma wallahi ba ni na zuba guba ba.
Yan kidnapping ne suka ƙwace Batula a hannun Iya Bintu.
Inna lillahi wa inna
Sannan kuma sun sumar da ita tana can kwance akan hanya. Na
Kai da kuma ka sai ka tawo min gida kai kuma. Ba za inna lillahi wa inna ilaihi.
Shirin Aliya zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta, amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma ba a sha